Kasuwar Kwari, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya jibinci al'amarinsu. Kowa san irin matsin da aka shiga, amma duk da haka al'umma ta bi umarnin gwamnati, an yadda wannan musifa Allah ne ikata. Ni a wajen shugabancin wannan hukuma an bani cikakken goyon ba da haɗin kai. Kamar farko, kamar kullum, suna na Abba Muhammad Bello, shugaban hukumar gudanarwa kasuwar Kantin Kwari. Ya zama wajibi, bayan godiya ga Allah Subhanahu Wataala a wannan gaba kuma akan wannan tambaya, mu gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a bisa wannan magana ta buɗe Kano da aka yi a cikin kwanaki 3 a sati, wanda ya kama da ranar Laraba da ranar Juma'a da ranar Lahadi. Wannan abu ne mai abin farin ciki, abin jin daɗi ga al'umma, abin da ya ba al'umma kuma nutsuwa, kasancewar kowa ya sani bayan ɓarlar wannan annoba ta cutar coronavirus, wacce ake kira da COVID-19, mai girma gwamnan jihar Kano tun kafin shigowar ta gari ya ɗauki matakai daban-daban wanda aka sa ran za a samu daƙile wannan cuta, za a samu kariyar ta zuwa shigowa wannan gari na mai albarka. Amma bisa kaddara, kamar yadda muke faɗa kamar kullum, kaddara ta riga fata. Allah cikin hukuncinsa da ikonsa, duk da wayannan matakan da ɗauka, wanda matakai ne ababen yabawa, ababen a taya mai girma gwamna da fatan alkhairi, Allah ya jarabce mu da wannan larura. Bayan wannan larura ta bayyana, ana ta ɗaukan matakai. Gaba ta farko shine, kamar yadda aka sani, an ɗauki matakan rufe bodojinmu. Shi ma dai aka tafi wannan gabar, Allah ya ci gaba da jarabtar mu har sai da aka yi matakin da wato an yi lockdown na Kano bisa umarnin mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Aka rufe Kano na wani lokaci wanda aka ringa ƙara shi daga lokaci bayan lokaci, har a taƙaice aka zo gabar da mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya ce ya janye wannan takunkumi da isa jihar Kano, ya dawo da wannan umarni, ya dawo da wannan dama na gabatar da tsare-tsaren rufewa, budewa da matakan karewa da wato kiyaye lafiyar al'umma da rayukansu ga gwamnonin jihar Kano, wanda na mun tabbatar a bisa alaƙar mai girma gwamnan jihar Kano da al'ummarsa, da irin yake ga inda yake gabatar da al'amuransa, da inda yake sauraron al'amuran mutane, wanda bayan rufe wannan gari, kamar inda aka sani, jihar Kano jiha ce ta kasuwa da kasuwanci. Kaso 80 da wani abu al'ummar jihar Kano ba san wani abin da kasuwanci. Ya zama wajibi ga duk mai hankali ya san cewa matakin da aka shiga, yanayin da aka shiga, yanayi na tashin hankali, yanayi ne na damuwa. Ga damuwa yadda za a ibtila'in ita wannan annoba take tattaɓa mutane, ga ibtila'in rayuwa. Mai ƙaramin hali sai ya tafi ya je nemo zai ci. To ga yanayi da aka san cika a kai, mutane sun shiga wani irin hali da wani tun a rayuwarsa masu manyan shekaru ba su taɓa tsinta kansu a cikin wannan yanayi ba. Wannan da abubuwan da suke faruwa, muna ta gaya gwamna irin halin da al'umma suke ciki, kuma bisa umarninsa zamun je zai ba mu haƙuri, kuma ya ce yana ba da saƙo ci gaba da ba al'umma haƙuri. Wani lokaci fito da kansa ba al'umma haƙuri. Wannan gaba kowa ya sani da aka zo aka ce an ba shi wannan dama, duba da kasancewar adadin mutanen da suke kamu a wannan jihar Kano a daidai wannan gaba ƙasa ike maimakon sama. Mutanen kasuwar Kwari, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya jibinci al'amarinsu. Kowa san irin matsin da aka shiga, amma duk da haka al'umma ta bi umarnin gwamnati, an yadda wannan musifa Allah ne ikata. Ni a wadda nake shugabancin wannan hukuma an bani cikakken goyon ba da haɗin kai. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da suka rinka ba da wannan umarni, an ba su haɗin kai. Mutane sun zauna a gidajensu. Ranar da aka ce a fito a yi mu'amala, a sayi kayayyaki a unguwanni, a aje manyan kantuna, wasu daga cikin aka ware mutane, aka suka yi rayuwa har Allah Ta'ala ya kama wannan gaba. Muna roƙon Allah ya ci gaba da riko da hannun gwamnatin wannan jiha tamu, shugaban wannan gwamnati tamu mai albarka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai mataimakinsa, da duka sauran al'umma da suke taimakawa ake samun nasara da ci gaba a jihar Kano da kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Ya zama wajibi in yaba wa attajiranmu na wannan kasuwa da sauran al'umma gabaki ɗaya a irin wannan haɗin kai da nake ta magana da goyon baya da suke bamu, musamman attajirai a wannan gaba da suke ta ɗauko kwabansu da ɗari ganin cewa an taimaki al'ummar wannan kasuwa, har Allah ya sa a samu wata gaba da za a ce an yi rarar wani abu mai muhimmanci da za a danka wa gwamnatin jihar Kano domin a taimaki al'umma. Ina son amfani da wannan dama in kira ga al'ummarmu da suke zuwa daga sauran ƙananan hukumomi 44 suke wannan jami'i albarka, kasancewar Wato zirga-zirga ta daga jiha zuwa jiha an dakatar da ita, babu ita ga bisa umarnin gwamnatin tarayya. Amma kasancewar buɗe aka Kano, jihar Kano da aka yi a waɗannan kwanaki guda 3, muna kira ga al'umma da sukan zo da akalla kaso 2 cikin 3 na yawan adadin wannan ƙananan hukumi da muke a Kano suna nesa, wanda kuma suna zuwa sisayya. Muna kiransu da wannan ka'ida da gwamnan mu bayar na jihar Kano su kiyaye mana ita, domin sun zo ne don mu'amala arziki, sun zo ne don su siya, sai Allah ya ba su alkhairi. To muna fatan in sun zo siyan su siya lafiya, su tafi lafiya cikin aminci. Muna kiran da duk mutumin da zai shigo wannan jiha ya tabbatar ya kiyaye wannan doka da gwamnan mu bayar. Mutum in zai shigo da motarsa da baki su taho da wannan face mask. Sannan a daina cunkoson mutane a cikin motoci, domin wannan hukuma ta wannan kasuwa ba za ta bari ba. Sannan a tabbatar ana tafiya da wannan hand sanitizer a cikin wayannan motoci, wanda ko da an zo da ita a kasuwanninmu sai mun ƙara ba al'umma hannu sun wato wannan sanitizer sun wanke hannayensu. Sannan wayanda ba su da wannan face mask, kamar inda aka sani a bisa abin da abubuwan suke faruwa, muna ba waɗanda ba su da su. Amma kasancewar abin dambu in yayi yawa baya jin mai, muna kira da Allah da shugabannin wayannan masu motoci, musamman NURTW, wanda su ma suna da wani wato branch a cikin wannan kasuwa, muna roƙon su da su da wayar da kan al'ummar su. Wajen ƙarin godiya ta mai tarin yawa shine ga 'yan wato hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da hukumar Karota, domin sun taka mana muhimmiyar rawa, da hukumar ma'aikata masu farin kaya wato SSS. Wayannan mutane Allah saka musu da alheri, su ma sun taka mana rawa. Akwai 'yan bijilante da sauran 'yan kungiyoyi ma daban-daban na sa kai wanda suka rinka shigowa suna ba mu gudunmuwa a cikin al'amari. Allah ta'ala ya saka musu alheri, kuma ina fatan za su ci gaba da ba mu haɗin kai da dukkan goyon baya har zuwa ƙarshen wannan al'amari. Hukumar Hizba ba za mu batta a baya ba, ta taka rawa mai tarin yawa. Larura wannan cuta, wannan annoba, an ci gaba da daƙile ta. Wannan ya zama wajibi a gare mu, ya zama tilas a gare mu, ya zama dalili a gare mu mu dawo mu 'yan kasuwa da mu da al'ummarmu da sauran ƙungiyoyin da suke wannan kasuwa, mu haɗa kai mu ga cewa mun taka rawar da ya kamata mu taka wajen daƙile wannan cuta. Saboda ba mu tashi daga gaban gwamna ba a wannan lokaci, muka yi masa alkawari idan mun dawo za mu zauna kwai da kwarkwata da attajirai da shugabanni da dattijai na gwamnan kasuwa ta Kantin Kwari, cewa za mu tsaya mu ga cewa mun fitar da wani abu wanda zai zo ya taimaki al'umma. Za mu haɗa kwabo da ɗari da sauran abubuwan da ake buƙata wanda za a ga cewa an taimaki gwamnati, an kuma ƙara taimakon al'umma. Wanda akan wannan gaba muke, ina farin ciki, ina alfaharin in gaya al'umma cewa alkawarin da muka ɗauka mai girma gwamnan jihar Kano mun cika shi da yardar Allah. Domin a yanzu haka mun tara kaya masu yawan gaske, mun tara kuɗi wanda ba sai na faɗa ba a wannan kafa, domin mu ci gaba da sayan waɗannan kayayyaki da suka haɗa da sanitizers da face masks da sauran abubuwa da ake buƙata. Sannan mun ɗauki gaba ta wayar da kan al'umma a gidajen rediyo, mun ɗauki gaba ta wato kafa kwamiti da zai rinka zaga yana sa ido, kwamitin ko ta kwana, task force, da ike tabbatarwa kowane kanti da shago sun tanadar da abin da ake buƙata, musamman wannan hand sanitizer da face mask. Uwa uba, wannan tazara da ake buƙata ta mita 2, muna da kwamiti wanda suka hada da hukumar Hizba, su ma sun ba mu gudunmawa mai tarin yawa. Akwai 'yan sanda a ciki, sun ba mu gudunmawa mai tarin yawa. Akwai 'yan bijilante, sun ba mu gudunmawa mai tarin yawa, wanda sai ake zagayawa da kwamitin nan da muke da shi a cikin kasuwa, wanda suka da al'umma daga wannan hukuma da shugabannin ƙungiyoyin kasuwanni da al'ummarsu, muke zagaya don a tabbatar cewa kowane kanti ya bi wannan umarni.